نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan, shekara 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai shekara 2025 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 11 a nan masallacin Lamdo Malabu da ke cikin garin Yola. Muna cikin Suratul Fathi. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 9, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 10, inda Ubangiji ta ke cewa innal ladzina yubayi'unaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Ubangiji ta ce innal ladzina yubayi'unaka, tabbas waɗanda suke maka mubaya'a, suke yin hannu da kai, suna ɗaukan alƙawarin za su shiga garin Makka a ranar sulhul Hudaybiya ko da za su mutu domin kare addinin Allah. Inna ma yubayi'una Allah, ai wayannan suna yi wa manzon Ubangiji subhanahu wata'ala ne mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah shine a saman hannunsu. Wato a zahiri suna yi wa manzon Allah sallallahu mubaya'a, amma a haƙiƙa kuma Allah suke yi mubaya'a. Faman nakasa, duk wanda ya warware wannan alƙawari din, fa inna ma yanqusu ala nafsihi, ina warwarewa ne akan kansa, ma'ana masifar warwarewa za ta koma a kansa. Wa man Aufa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika alƙawarin da ya ɗauka wa Allah, fa sayutihi ajran azima, Allah ta'ala zai bashi lada mai girma. Wato wanda ya cika alƙawari, Allah zai masa kyakkyawan sakamako a nan duniya, ya samu ganima, a lahira kuma a bashi aljanna. Wanda ko ya warware, to zai haɗu da Ubangiji subhanahu wataala, zai masa mummunan sakamako a duniya da lahira. Wannan ayan tana magana akan abin da sabon manzala sasuma suka yi a sulhul Hudaybiya, lokacin da manzala sasuma je garin Makka a shekara ta 6 zai yi umra, saboda mafarkin da ya yi cewa zai yi umra. Amma da ya je, kafirai suka hana shi, har ya kai ga abin ya zama wato ainihin rikici, wanda kuma ba yaƙi manzon Allah sasuma ya zo yi da ainihin kafirin ba. To abin da ya ja wannan mubaya'an shine an tura Sayyidina Usman ya je ya gaya musu cewa fa ba yaƙi aka zo yi ba, su bar su su je su yi ɗawafinsu, su yi sa'ayinsu, ma'ana su yi aikin umransu. Da Sayyidina Usman ya je, sai suka ƙi su yadda. Sannan suka ce shi ya je ya yi umran in yana so, amma dai ba za su bari manzon su yi shi da sahabbansa ba. Sai na Usman ya ce shi ma bai zai yi ba. To kafin ya dawo ne sai labari ya zo cewa ai an kashe Sayyidina Usman, wato kafiran Makka sun kashe Sayyidina Usman. To anan ne manzo Allah sallallahu ya ce to a zo a yi mubaya'a, ko da za a ƙare, kowa zai mubaya'a akan mutuwa, za a shiga garin Makka babu gudu babu ja da baya, tunda an kashe Sayyidina Usman sai an yaƙi wa'annan mutane. Tare da cewa sahabban manzo sama ba su da yawa, su 1400 ko 1500 a wata riwaya. Kuma ba wasu makamai suka zo da shi na yaƙi ba, tunda sun zo yin umra ne. Su kuma mutanen Makka a shirye suke, a garin su aka same su. To amma daga baya sai labari ya zo cewa ba a kashe Sayyidina Usman ba, sai ba gaskiya ba ne, kururuwan shaidan ne kawai. To a lokacin ma kowa riga ya yi mubaya'a, ya yi hannu da maza sun ya ɗauka masa alƙawarin zai shiga yi wannan yaƙin da shi. Shi kansa sai na Usmanu, maza sun ya ɗauki hannunsa na ya tsora a na dama cewa ya masa mubaya'ansa. To can kuma sai labari ya zo cewa lamarin ba haka yake ba. Shikenan sai na Usmanu sai gashi ya dawo, da ya zo shi ma ya sake mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi akan wannan yaƙi ne.
Saboda ya samu darajar da za a samu na wannan mubaya. Amma tuntuni dama manzo sama yayi a maimakon sa, saboda ya san cewa wannan abu ba ƙaramin daraja ba ne. Kuma Allah ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar. Allah ya yarda da mu'minai yayin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya, wato shine bai'atul Ridwan. To wannan daraja ne a wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi. Shi yasa daga ka faɗi mutanen Badar sai ka ce kuma masu bin su a daraja su ne mutanen Uhudu, sai bai'atul Ridwan, ko kuma bai'atul Ridwan kafin mutanen Uhudu. To wannan daraja ce Ubangiji ta'ala yayi musu, shi yasa ke cewa ai wanda ma yayi wa manzo sama mubaya to ai kamar yayi wa Allah ne. Wato kamar faɗin Ubangiji ta'ala man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ai yayi wa Allah ta'ala da'a. Saboda haka in ka ɗauka manzon sama alƙawari to kaman ka ɗauka wa Allah alƙawari ne. Shi yasa Allah ya yabe su, kuma so ya wannan din ya zama manƙaba, wato daraja a wajen sahabban manzo sama wanda suka yi wannan gwagwarmaya ta sulhul hudaybiya, kake ba zai shiga wuta ba. Me yasa? Innahu qad shahida Badran wa yawmal hudaybiya. Hadisin Imam Muslim ne. Ya halarci yaƙin Badar kuma ya halarci sulhul hudaybiya, bai zai shiga wuta ba wanda yake da wa'annan darajoji. Kai ko guda ɗaya kake da shi, a ce Badar kawai ka je ba za ka shiga wuta ba. Allah ta'ala ya yafe maka zunubanka. Haka nan in sulhul hudaybiya kawai aka yi da kai ba za ka shiga wuta ba, Allah ya yafe maka. Bare a ce ka haɗa guda biyun gaba ɗaya, ka je Badar kuma ka je sulhul hudaybiya. Sai manzo sun ya ce masa ƙarya kake yi, bai zai shiga wuta ba. La yadkhulun nar innahu qad shahida Badaran wa yawmal hudaybiya. Ya je yaƙin Badar, ya je kuma sulhul hudaybiya. Sannan wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar shi ma ne ya tabbata hadisi Imam Muslim, ya ce la yadkhulun nar ahadun baya ta shajara. Babu wani mutum guda ɗaya wanda ya yi mubaya a ƙarƙashin bishiya, wato bai'atul Ridwan, shine mubayan sulhul hudaybiya, da zai shiga wuta. Duk wanda suka yi mubaya na mutum 1400 ko da 500 ba mai shiga wuta a cikin su. To Hafsa da ta ji haka sai ta ce wa manzo Allah sama la, ta ce a'a. Sai manzo Allah ya daka mata tsawa. Sai ta ce to Ubangiji ta ala ce wa in minkum illa wariduha, kowa zai gangara wutar jahannama, to ya za a ce su ba za su shiga wuta ba? To sai manzo sun ce to ai Allah ta'ala a gaba ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fi hadisi. Za mu tseratar da wanda suka ji tsoron Allah, azzalumai kafirai su za a bari a cikin wutan. Kaga kenan ba duk wanda ya gangaren ne zai fada wutan ba, lalle kowa zai bi ta saman wutan jahannama, ma'ana zai bi ta siradi, zai haura siradi, gada ne a doron wutan jahannama. Duk wanda ka gan shi a aljanna to ya haye siradi, to sai ya haura ta wutan jahannama. To shine ma'anan wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa daga cikin wato ainihin mutane ba wanda ba zai gangara wutan jahannama ba, kuma tabbas wato ba zai gangara nan ba ana nufin zai shiga wutan jahannama, zai bi ta samanta, zai bi ta samanta. Su kafurai da mujrimai yan wuta to daga nan za su zame su fada cikin wutan daga kan siradi. Amma su kuma masu tsoron Allah, Allah ta ce summa nunajji allazina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fi hadisiya. Za mu bar wa'anda za mu tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah, su ba za su faɗa wutan ba, za su haye. Amma azzalumai za mu ƙyale su, su kuma su faɗa cikin wutan, ka gansu a durƙushe a cikinta. To kaga wannan shi ya fassara mana cewa wa in minkum illa wariduha ana nufin haye siradi, siradi kuma ba wanda bai zai haye shi ba, sai dai akwai wanda imanin sa ya kai ga zai hauran ma kaman ƙettawan ido ne kawai ya wuce shi kawai, wani kaman walƙiya, wani kaman ingarman doki, wani kaman gudu mutum, wani kuma zai ta dinga kartansa, siraɗin yana yagansa har ya haye, ja da gindi zai dinga yana rarrafe yana jan duwawunsa har ya haye. Wani kuma ƙugiyar wutan jahannama za ta dinga kartansa, duk jikinsa rauni, tana kartansa tana yagan namansa haka dai har ya haye. Fa makadujun najin kenan. To amma wani kuma in ta damƙo shi kawai sai dai ta kifa shi a cikin wutan jahannama, to shi bai tsira ba kenan. Shine wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmal. So da haka wani zai haye, wani kuma za a ƙyale shi. Lokacin da manzo Allah sallama ya tura su Abdullahi bin Rawaha yaƙin Mu'ta, ya ce Zaid bin Harisa ya ɗauko ta, in an kashe shi Jafar Tsayya ya ɗauka, Jafar bin Abi Talib. Idan an kashe shi kuma wannan ya ɗauka, Abdullahi bin Rawaha.
In Abdullahi bin Rawaha kashe shi, wani ya duba, a duba a cikin su waye zai ɗau tuta. To muhallin shahid, wannan ya nuna duka za a kashe su. Guda ukun nan kan bara su dawo daga yaƙin nan. To za ka zo za a tafi, Abdullahi bin Rawaha sai kama kuka, sai dinga kuka. Sai sahabbai suka dinga masa faɗa, yanzu kai tsoron mutuwa ne zai sa kai kuka? Kai da zaka samu shahada wai kana kuka? Rago kenan ko? Matsoraci kawai, kaza kaza kaza. Su sun ɗauka ya tsorita ne da mutuwa. Sai ce musu wallahi wallahi ba wai ya ji tsoron, ba yana jin tsoron zai mutu ba ne ko zai samu shahada bala, ya tina wata aya ne da Ubangiji ta'ala ya karanta, da manzon sa ya karantawa sahabbansa, wanda Allah ta'ala ya saukar da ita, ita ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Na tuna wata aya ne manzo Allah ya karanta ta da take cewa ba wanda ba zai gangara wutar jahannama ba, dole ne. Yace amma waɗanda suka ji tsoron Allah za a tseratar da su, wanda ba su da tsoron Allah kuma za su gangara ciki. Yace to fa wallahi la adari kaifa suduru ba'da al-wurud. Yace ban sani ba in na gangara din zan samu na haye ko ba zan haye ba, shine damuwa na kawai. To kaga ya fahimci cewa ayan tana magana kan siradi. To in ya aure siradin nan zai haye tafi aljanna ko kuma zai zame ya shiga wutar jahannama, shine abin da bai sani ba. Wannan abu ne ya sa shi kuka, amma ba don mutuwa ko tsoron shahada ba. To waɗanda suka je bai'atul Ridwan su dukkaninsu babu mai shiga wuta, kowa zai haye siradi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sun yi wa Allah biyayya, sun ba da rayuwansu wa addinin gaba ɗayansa. To shine Allah ta'ala ya ce masu yi masa mubaya amma Allah suke wa mubaya, saboda in kai wa manzon sama biyayya to kaman kai wa Allah ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. To amma wanda ya warware wannan alƙawarin to ya jawo kansa masifa. Wanda ya cika alƙawari kuma Allah zai masa wato ainihin sakamako mai girma a duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ya ce
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Ubangiji ta'ala ce sai qulu lakal mukhallafun, waɗanda suka yi jinkiri ko suka yi fashi ba su je yaƙin sulhul hudaybiya ba, min al-arabi, daga cikin larabawan ƙauye, sai qulu laka, za su ce maka shagalatna amwaluna, wallahi dukiyoyinmu ne suka shagaltar da mu, mun tsaya kula da dabbobinmu da gonakanmu, wa ahluna, da iyalanmu mata da yara, mun tsaya hidimansu ne, shi yasa ba mu je umran nan da aka tafi na Hudaybiya ba. Fastaghfir lana ya rasulullahi, ka nema mana gafara. Wato wai wayo ne su munafukai, dama ba sa son yaƙi. Lokacin da za a tafi yaƙin sai suka ji a jikinsu akwai matsala. Ya za a yi garin Makka da aka yi hijira da ƙyar da ƙyar aka fito, sannan a zo a ce za a je a yi umra? Ai kafirin Makka ba za su bari ba. To saboda haka munafukai sai suka kama kawo uzuri suna zamewa, sai ba su je ba. Amma munafukan al'arab wanda suke gefe gefe garin Madina, ba sahabban manzo Allah permanent ba. So da haka sai suna cewa ai wallahi mu akwai uzuri, gona ta za ta rumti, wato ciyawa zai cinye gona ta, zan tsaya idan kula da ita, dabbobi na ba mai kula mini da su, ga yara ƙanana suna cikin damuwa, in mun tafi ba mai kula da yaran nan. Sai suka yi ta kawo wasu uzurin da ba su ba ne, kuma ƙarya ne, suna da mai kula musu da su. So da ka yau ce fassa gafir da ka nema mana gafara na rashin zuwan mu. Wai ka duba da Allah, bayan ba su je din ba ko suna neman maza suna nema musu gafara na laifin da suka yi, suna tsoron kar Allah ya saukar da wasu ayoyi wanda za a ce a kashe su. To sai Ubangiji ta ala ce yaquluna bi alsinatihim, suna faɗa da haratansu, ma laysa fi qulubihim, abin da ba cikin zukatansu, ƙarya suke yi. Duk uzurin da suka kawo ɗin nan ba gaskiya ba ne, a baki ne, amma a zuciyarsu sun san ba haka ba ne. Saboda ka ba wani uzurin su da aka karɓa. Shi munafiki Wutarsa ma can ƙarƙashin ƙasa ne. Yauwa, sai an sa shi a ƙasa sannan a tsora munafukai a sama, ai kafurai a sama. Saboda munafuki yana cutar da musulunci fiye da kafuri. Ai kafuri azawansa a bayyane take shi, amma munafuki a ɓoye ne. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yamliku lakum min Allah shay'an, wa zai mallaka muku wani abu daga wajen Allah ta'ala in arada bikum darran, in ya nufin ya cutar da ku. Idan Allah ya nufin saukar da azaba, wa ya isa ya hana Allah ta'ala ya azabtar da ku? Babu. Ba su wannan amsan. Au arada bikum naf'an, ko ya nufin ya amfane ku, wa zai hana ya amfane ku? Zai yi wa suna munafukan kuma Allah ya ba su arziki, ya ba su lafiya, ya ba su dukiya, ba mai hanawa. In Allah ya aiko azaba kuma ba mai tare wannan azaba. Allah zai iya azabtar da su da sababin munafurcin su ne, ba mai iya tarewa. Bal ba haka ba, kana Allah bima ta'maluna khabira, Allah yana sane da abin da suke aikata. Bal ba kamar yadda suke zato ba kenan. Allah ya sani ƙarya suke yi, ya san ba su da uzuri, suka ƙi su je sulhul hudaybiya. Yaƙi nawa ne ba su je ba? Da za a tafi yaƙin Tabuka ma munafikai sun zo sun yi ta ba da uzuri, sai su zo su yi ƙarya su ce manzo Allah ne wa musu gafara, sai nema musu. Haka suka dinga yi, suka dinga yi. Shi yasa mu'minan da ba su je ba su kawo bin Malik, ai an zo an shawarce su, kuma ku je ku ba da uzurin ƙarya, manzo Allah sama zai nema muku gafara. Kun ga in kun yi ƙarya an nema muku gafara, sai a gafarta muku wannan ƙaryan. Suka ce a mu bara mu je ba, idan munafukan nan an ba su uzuri an nema musu gafara, mu ba mu san me za a mana ba, ba mu san amsan da manzo sama zai ba mu. Amma a ƙarshe su ya zai musu alheri, ba su je yaƙin ba, babu uzurin, sun shiga damuwa, aka sa musu takunkumi kwana 50 ba sahabin da yake musu magana, ba su isa su zo majalisin manzo Allah sallallahu alaihi. In amma sun yi ma mutum sallama ma sai dai ya amsa ciki ciki kawai. Kuma aka ce duk su ƙaurace wa iyalansu gaba ɗaya, kowa ya ƙaurace wa iyalinsa. Kwana 50 ƙasa ta musu ƙunci, suka rasa inda za su shiga a duniya nan duk da faɗinta. Amma a ƙarshe Allah ya saukar da ya ce ya yafe musu, ya karɓi tubansu, shikenan sai wannan ya zama daraja a gare su. Allah ya yafe musu. To munafukai fa su kuma sun halaka, don wannan neman gafaran bai zai musu amfani ba. So da haka su sun halaka. To shine Allah ta'ala ya ce munafukai daga cikin mutanen ƙauye za su suna ce maka ai mu wallahi maganan gona ne, maganan shanunmu da sauransu da raƙumanmu da iyalanmu sun gullan su ya yawa, shi yasa ba mu samu muka zo ba. Zaton sa wai ya ɓoye wa Allah ne, ba dama ya ɓoye wa Allah, sai dai ya ɓoye wa mutane, amma Allah ya san me yake ciki. Sai Ubangiji ta lace
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول وليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء.
Zuwa ga iyalansu abadan har abada. A kun yi zato shi yake sarrafa su yanda yake so. Wannan ya isa nuna maka girman Allah. Allah ta'ala mai girma ne, ya halicci samai da ƙasai, jalla jalalu. Ya ghafiru liman yasha'u, Allah yana gafarta wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha, yana azabtar da wanda ya ga dama. Wanda ya ga dama ya tuba koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta masa. Wanda ko ya ki tuba, Allah ta'ala ya azabtar da shi, ya ɗanɗana masa kuɗansa. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi, rahiman mai tausayi ne ga wanda ya bauta masa ya nemi kusanci da shi, zai tausaya masa, ba zai sa shi a wutar jahannama ba. Saboda haka in kana son rahamar Allah ta'ala, ka zama mumini mai imani da Allah, mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko ka ki wannan, to za ka haɗu da azabar Allah. Allah ta'ala mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba masa. Sai Allah ta'ala ya ce
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Ubangiji ta lace sai ya ƙulul mukhallafun, wayanda ba su je sulhul hudaybiya ba, wayannan mutanen ƙauyen, Munafukai da sannu za su ce idan talaqtum, in za ku tafi ila maghanima, zuwa ga ɗebo ganima na Khaibar. Wato da aka zo aka ci yaƙin Khaibar, aka yi yaƙin Khaibar aka ci ganima, za a je a ɗebo ganima, sai su ce to idan za ku je Khaibar ɗebo ganima, to lita'khuzuha, don ku je ku kwaso ta, zaruna, ku ƙyale mu, nattabi'ukum, mu bi ku. Wato in za a je kwaso ganima kuma na magana mu je mu ɗebi rabon mu. Ka duba, za a je yaƙi sun ba da uzuri, sun ce a suna da ɗan kula da dukiyoyinsu da iyalansu, amma za a je ɗiban ganima kuma suna cewa zaruna nattabi'ukum, ku bar mu mu ɗan bi ku mana, mu ma mu je mu samo namu. Kaga makwaɗaita ne kenan ba, makwaɗaita ne. To sai Allah ta'ala ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna son su canja maganan Allah ne. Allah ta'ala riga ya hukunta ganiman Khaibara na wanda suka je yaƙin Hudaybiya ne. Wanda suka je sulhul Hudaybiya su ne kawai za a ba ganiman Khaibar. To su kuwa ba su je ba, tunda ba su je ba za a canja maganan Allah ne a ba su? Ba za a ba su ba. Munafikai kenan, wurin dan maiko maiko suna nan, wurin wahala kuma ba sa nan. To wannan shine alamar lalacewa mutum. Kai ba za a ganka inda za a amfani wani ba, sai inda za ka amfani kanka kawai nan za a ganka. Ba za a same ka wurin jarunta ba, sai wajen kwaɗayi nan ne za a same ka, sai ka samu matsala. Manzo sama ya yabi ansar, Ansarawa sabon Madina, ya ce yaqilluna inda dama'i wa yaksuruna inda alfaza'i. Wurin kwaɗayi ba za ka same su ba da yawa, amma wajen yaƙi, wajen tsoro kuma sai su bulbulo gaba ɗayansu suke fitowa. To haka ake son mutum, wurin jarunta a ganka maza maza a wajen, wurin kwaɗayi kuma kana baya baya, sai dai matsa maka aka yi. To amma ya zama wurin kwaɗayi kai ne, wurin jarunta kuma ba kai ba ne, ina ka yi rakiyar mutane kawai, kai ba rajul ba ne, ba ka zama jarumi ba. Ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, lan tattabi'una, ba za ku bi mu ba, tunda ba ku bi mu sulhul Hudaybiya ba, umran Hudaybiya ba, saboda kun hango wahala, to ba za ku bi mu kuma tattaro ganiman Khaibara ba saboda kun ga daɗi. Ka gaya musu lan tattabi'una, ba za ku taɓa bin mu ba. Kazalikum qala Allah min qablu, haka Allah ya faɗa tuntuni, ya ce ba wanda zai je ɗiban ganiman Khaibar sai wanda ya je yaƙin Hudaybiya. Tunda ba ku je ba, to ba za ku bi mu ba. Wannan ita ce ka'ida. Fa sayaquluna, in kun gaya musu haka da sannu za su ce bal ba haka ba, tasu duna na, kuna mana hasada ne, ba kwa son mu samu ganima. Wai ka ji matsiyata, wai hasada ake musu. Amma da za a je sulhul Hudaybiya kun ce za ku je ne aka hana ku? Ba ku je ba. Amma za a je ɗiban ganima an ce ba ku je ba, ga ka'ida na wanda ya je yaƙi shi zai ci ganima. Sai suka ce a wai hasada ake mana, ba a son mu da alkhairi ne. Ku je a zo a yi yaƙi da ku a gwabza, ba wanda zai muku hasada, ba wanda zai hana a baku ganima. So da haka sabon maza sama ba masu hasada ba ne. Bal ba haka ba, kanu la yafqahuna illa qalila. Su fa munafikan nan ba sa fahimtar addini sai dan abin da ba za a rasa ba. Yanzu sabon maza sama da suka yi hijira suka dawo Makka, Madina afwan, aka zo aka ci ganiman Banu Nadir. Banu Nadir aka zo aka ce wannan ganima din da yake ba an gwabza yaƙi ba ne, an kore su ne kawai aka ɗebo ganima Yahudawan Banu Nadir. Manzo sama sai ya bawa Ansarawa, bai bawa ainihin wato abin nan ba, bai bawa muhajirun ba, sai mutum uku kawai saboda tsananin talaucin su aka ba su. Amma duk an bawa Ansara ne sabon Madina. Kuma da aka ba su ɗin ba wani daga cikin sabon manzon Allah da ya ce don me yasa aka bawa na Madina ba a bawa na Makka ba. Sun ji daɗi ma sun yadda da wannan. Har Ubangiji ta'ala ya yabe su ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sahabban da suka yi imani suka abun nan suka abun nan suka zo suka dawo Madina suka zauna suka rungumi imani, suna son wayanda suka zauna a Madina suka rungumi imani su ne Ansarawa, suna son waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Wato suna son sahabban da suka ƙauro daga Makka suka zo suka zauna a Madina. Sannan kuma su waɗanda suka ƙauro suka koma Madina, abin nan su abin nan sai muhajirun aka ba ba Ansarawa ba. Su wanda suke Madina ɗin Ba sa jin wani abu ɗarɗar ko ƙaiƙayi a zuciyarsu dangane da abin da aka ba na muhajirun na ganima Banu Nadir, don an raba sahabban Makka ne kawai da suka hijira, ba a bawa na Madina ba. To na Madina da suka yi imani suke garin Madina ba su ji wani hassada a ransu cewa don me yasa aka ba wa muhajirun su kaɗai ba a ba wa ansar ba wannan ganima. Ba su ji komai a ransu ba. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu bal ma wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita a bawa muhajirun din wanda suka yi hijira suka dawo Madina akan su a ba su sabon Madina, duk da suna da buƙata su ma. Amma ba wanda aka ba sai mutum uku saboda tsananin talaucin su. To wanda ya ce ya yadda a bawa dan uwansa shi kar a bashi duk da yana da buƙata, wani hasada zai maka kai da ka cancanci ganima don an baka? Ba zai maka hasada ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya yabe su ma ba su da hasada ne kwata-kwata. Su sahabbai ba su san hasada ba, da muhajirun da ansar su ba mahasada ba ne. Saboda haka ba ku je yaƙi ba, ba ku cancanci a baku ba, shine kawai magana, amma ba hasada ake muku ba. Ubangiji ta'ala ce bal kanu la yafqahuna illa qalila, wawaye ne su munafukan, ba sa fahimta sai dan kaɗan. Amma ka fahimci ga ka'ida, wanda ya je yaƙi shi za ba a ganima. Sai wani ya zo yaƙin, sai wani bai je yaƙin ba sai ce a bashi, aka ce a na mayaƙa ne, shikenan sai ce a masa hasada. Ah, yanzu kana raba kyauta, sai ka ce mutum 10 za ka bawa kyautan nan, sai mutane 10 suka zo sai ka ba su, sai wani na 11 sai zo sai ce ai mutum 10 ne an ba su, sai ya ce a kai dai kana min hasada kawai. Ha, kai ne fa mai kyautan kuma a ce kana hasada, kaga bai yiwa. So kaga wannan shine wauta kenan. Ko yanzu abin da yin sunansa wawa. Ko an ce ɗaliban ilimi ake ba shi, ko ba ɗalibi ba ne, sai ya zo aka ce a ɗalibai ne, sai ya ce a kana min hasada dai. Kaga wannan wauta ne. Akwai nau'ukan mutane da aka ce a bawa, kai baka cikin su, shikenan ka hakura. In an zo ana bawa ire-iren ku kuma sai ka zo sai a baka, shine ka'ida. Sai Ubangiji ta lace.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Ubangiji ta'ala ya ce qul lil mu'minina qul lil mukhallafina min al arab, ka gaya wa waɗanda ba su je yaƙi ba, ba su je yaƙin Hudaybiya ba, min al arabi, daga cikin larabawan ƙauye, munafukai kenan. Ka gaya musu satudu'auna ila qaumin, za a kira ku zuwa ga yaƙan mutane uli ba'sin shadidi, ma'abota yaƙi mai tsanani. Za a gayyace ku zuwa ga yaƙin Yamama, mawqiyatul Yamama, kashe wanda suka yi ridda, ko kuma yaƙin Farisa da Rum, a shaida muku da wannan. Tuqatilunahum, ku je ku yaƙe su, aw yuslimu, ko su musulunta. To kaga wannan shine tashin hankali a wurin su. Kun ce za ku kuna son ganima, to ku zo za a sake wani yaƙin, ku zo mu tafi, ku zo a tafi yaƙi. Kuma waɗanda za a yaƙan nan ulu ba'sin shadidi, ma abota ƙarfi ne mai tsanani, sun yi shirin yaƙin su, su ne Farisawa da Rumawa ko kuma ahlul Yamama. Ku zo za a tafi wannan. Kuma ya abin biyu ne, tuqatilunahu aw yuslimu, ko ku kashe su ko su musulunta. Ba daga kafa sai dai in sun musulunta ne. Kaga za a yi gwabza jini, za a gwabza yaƙi kenan, za a zubta jini. Fa in tudi'u, idan kuka yi biyayya kuka yi da za ku fita wannan yaƙin, yutikumullahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada mai kyau, za a ba ku ganima, kuma ga lada da za ku samu a lahira da kyakkyawan sakamako. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya, kama tawallaitum min qablu, kamar da kuka juya baya kafin nan, wato kuka juya baya a lokacin sulhul Hudaybiya ba ku je ba, to yu'adhibkum azaban alima, Allah ta'ala zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi. In kun je akwai lada akwai ganima, in ba ku je ba kuma to akwai azaba mai raɗaɗi. To shi ko munafiki in dai ga mutuwa ba zai je ba, da zaran ya ga wahala za a sha, a'a, sai dai ya ga alaman za a ɗebi ganima. To kowanne kuka yi ba za ku fita ba. In baka je yaƙin ba azaba mai tsanani, in ka je yaƙin kuma akwai takobi, kafuri zai iya saranka. Saboda haka wahala kan ba za ka guje ta ba, gara ma ka zaɓi wahalan duniya akan ka jira ta lahira. In an kashe ka kayi shahada, amma ta lahira fa in ka shiga hannu ka shiga hannu.
So da haka Ubangiji ta'ala ya ce ko dai ku je yaƙin, ku gwabza yaƙin, ko mutane masu ƙarfi ne, ba lagalaga ba ne, kaga munafiki ba son masu ƙarfi. Ku je ku gwabza su ji muku ciwo ko su kakkashe ku kuma ku kashe, ko kuma su musulunta. In ko ba ku amsa kiran ba, to akwai azaba mai raɗaɗi wanda take jiran ku idan kun juya baya. Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale ku ba sai ya jarrabe ku. Da haka ne ake gane mutumin kirki da mutumin banza, ake gane munafuki da wanda ba munafuki ba. Sai Allah ta'ala ce laysa alal a'ma.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Ubangiji ta ce laisa alal a'ma harajun, babu laifi ga makaho in bai je yaƙi ba. Kace makaho ya je yaƙi, to me zai yi? Wa ya san dai sara? Kaga shi baya gani, yanzu za a kalmashe shi. Shi yasa makafi ba sa zuwa yaƙi. Manzo Allah sallallahu idan ya ɗebi sahabbansa aka tafi yaƙi, to zai bar Abdullahi ibn Umm Maktum mai kiran sallah, makaho ne, zai bar shi, shine zai zama limamin masallacinsa. Shi zai dinga jagorantar sallah. Yana limancin sallah ma ba zai limancin yaƙi ba, ba zai je yaƙi ba. Aka ce to makaho in bai je ba, shi bara a ce masa munafuki ba, yana da uzuri. Laysa alal a'ma harajun, babu laifi ga makaho in bai je yaƙi ba. Wala alal a'raji harajun, haka nan babu kuma laifi akan gurgu in bai je yaƙi ba, shine araj. Gurgu mai kafa ɗaya ko wanda yake zauna bai zai ma iya tafiyan ba, ko yana tafiya yana ɗingishi da ƙyar da ƙyar, a wannan ba mayaƙi ba ne. Ya zauna ya ta istighfari a gida, ya yi ta tasbihi, ya yi ta zikiri. In malami ne ya ta karantar da mutane, ko ɗalibin ilimi ya ta karatu, ya ta karatun Ƙur'ani, amma shi ba zuwa yaƙi, kuma in bai je ba babu laifi. Wala alal marid haraj, haka nan babu laifi ga mara lafiya idan bai je yaƙi ba. Mutum ne zazzaɓi ko ciwon kai ko rashin lafiya, bai zai je yaƙi ba, in bai je ba ba laifi. Mara lafiya zai iya yaƙi ne? Azumi ma an ce an ɗauke masa in mutum bai da lafiya ko rashin lafiyan da bai zai iya yin azumi ba, ko zai a cikin wahala, aka ce an ɗauke masa ya bari daga rana da abin nan daga baya ya biya bayan azumi ya wuce. To ballantana yaƙi, ballantana yaƙi, a ce maka mara lafiya kuma ya je yaƙi, to ya zai yi yaƙi? Ai an kai gawa kawai kenan. Ina ai sai lafiyayyen ma sai mai ƙarfi, mai ƙarfi ake buƙata, jarumi wanda za a je a gwabza da shi, ko ya kashe ko a yi kare jini biri jini. Saboda haka Ubangiji ta ce babu laifi ga mara lafiya. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yudkhilhu jannatin, zai shigar da shi aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama na ruwa da zuma da giya da nono suke gudana a ƙarƙashin su. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya, yu'azzibu, Allah zai azabtar da shi azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Wato Allah ta'ala yayi magana yan aljanna sai magana yan wuta, kuma sai ya faɗi me yasa zaka shiga aljanna, me yasa kuma zaka shiga wuta. Wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi zai shiga aljanna. Wannan ita ce ka'ida kawai. Ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana son shiga aljanna. Wanda ya juya baya bai bi Allah ba bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to zai shiga wutan jahannama. Allah zai azabtar da shi azaba mai raɗaɗi. A sai tsira duniya da lahira shine ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka yi haka shikenan magana ta ƙare. Amma in ba haka ba to za ka tadda wato ainihin azabar Allah. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku bi malamanku da shugabanninku. In kun yi jayayya akan wani abu ba ku gane yaya abun yake ba, ku koma Qur'ani da hadisi, malamai su muku bayani. Wannan shi yafi ainihin alkhairi, shi yafi kyawun makoma. Sai Ubangiji ta ala ce laqad radiyallahu.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Ubangiji ta ce laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da mu'minai, idh yubayi'unaka tata shajara, yayin da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Shine mubaya'an bai'atul Ridwan wanda muka bayanin sa a aya ta farko da muka fassara yau. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na gaskiya da imani. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ta'ala sai ya saukar musu da nitsuwa. Wa asabahum, ya ba su sakamako fatahan, buɗe ƙariban wanda yake kusa kusa. Wato Ubangiji ta'ala ya ce ya yarda da dukkan waɗanda suka yi masa mubaya a ƙarƙashin wannan bishiyan wanda ake ce masa Samura. Wata bishiya ne da galibi ake shan inuwanta, wasu sun ce tana da ƙaya, wanda galibi a anguwanni da ina ana samunta. To a nan bishiyan suka sauke zango, ita ce Samura, wanda Imrul Qais yake cewa ka anni ghadatal baini yawma tahammalu lada samuratil hayyi naqifu hanzali. Yace kai ka ce ni ranar da masoyana za su tafi, kamar wanda yake zaune a bishiyan Samura ne ƙarƙashin ta yana yagan guna saboda bakin ciki da bacin rai. To sun a wannan bishiyan su 1,400, amma wata riwayan da 300, wata riwayan da 500, da 400 ta fi ƙarfi, sannan sai da 500 suka yi masa mubaya'a gaba ɗayansu. Allah ta'ala ce to ya yarda da su dukkaninsu. Mai ma'ana ya yarda da su? Ya gamsu da su, sakamakon su aljanna ne. Kamar ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. So da in Allah ya yarda da kai to kai dan aljanna ne kawai. So da ka Ubangiji ta'ala ce ya yarda da su, ya gamsu da su, shikenan bai zai sake fushi da su ba. Shi yasa manzon sama ya ce ba mai shiga wuta a cikin su gaba ɗaya, duk ƴan aljanna ne. To su 1,500 ɗin nan aka suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a cewa da su shiga yaƙi garin Makka ko da su ƙare ko za a kashe su, saboda an kashe sai na Usman, an karya ƙa'ida. Saboda haka za a shiga algwabza yaƙin kawai, in ma mutuwa za a yi, in ma nasara za a yi dai ba za a fasa ba, sai an fanso jinin Sayyidina Usman. To kamar na faɗa daga baya sai labarin ya zama ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, sai ba a yi yaƙin ba, aka koma aka yarjejeniya baɗi za a zo a yi umra. To Allah ta'ala ce fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar musu da nitsuwa. Eh, da sun shiga damuwa, sun shiga damuwa ƙwarai da gaske, saboda ba a yi yaƙin ba, sannan ba a yi umran ba, sannan an sa wasu sharuɗai wanda suke ganin akwai ƙasƙanci a ciki, akwai reni, suka shiga damuwa. To amma Allah ta'ala sai saukar musu da nitsuwa lokacin da ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina, farkon suran kenan. Ai wannan albishir ne, garin Makka ma za ku buɗe ta da yaƙi, garin Makkan zai zama garinku, za ku ci su da yaƙi nan gaba kaɗan. Saboda haka za ku mallaki garin ma gaba ɗaya. Wannan haske ne aka baku, kar ku damu da wannan damuwan da kuka shiga ɗin. A Allah ya jarabe ku ne don ya baku Makkan gaba ɗayanta bayan shekara 2 masu zuwa. Shine ma'anan fa asabahum, sai ya saka musu da fatahan, buɗe garin Makka ɗin ƙariban a nan kusa, a nan kusa. Bayan sun juya daga sulhul Hudaybiya shekara 2 kawai shikenan suka dawo ko suka mallaki garin Makka. Wannan shine nitsuwan da suka samu. Amma da ka sun shiga damuwa da tashin hankali, abubuwa da yawa sun faru. An zo yau ne a shiga an ƙi, an yi harama da umra an hana shiga, ba yaƙi aka zo ba, ku bar mu shiga, ba za ku shiga ba. Ruwa ya ƙare, babu abinci, guzuri ya ƙare, iya kwanakin da aka ɗiba na ɗan guzurin kwanakin sun yi, guzurin ya ƙare. Ruwa sai da manzo sama ya yi addu'a ya bayyanar da mujizansa, ya sa hannunsa a ruwan, ruwa dinga bubbugowa tsakanin yatsunsa, babu ruwa, aka sha, aka yi wanka, mai wanka ya wanka, mai sha ya sha, mai alwala ya alwala. Abinci babu, a tattara a su tofi a sa albarka a samu abincin da za a ci. Amma daga baya hakan ya zama alkhairi, saboda rubba dharratin nafi'a, kamar yadda Laraba suke faɗa, da yawa abu zai cutar da kai kuma sai zo ya amfane ka, sai zama mai amfani. Galibi Allah ya zai wa mutum alheri, zai masa baiwa, zai masa ɗaukaka, to sai ya jarrabe shi da farko.
Shi yasa suka ce khaza'inul minani ala qanatiril mihani, taskoki na baiwa suna bisa kadarkon jarrabawa, wato sito sito na alheri wanda Allah yake wa dan adam, to suna kan gada na jarrabawa. Sai Allah ya jarrabe ka da wani abu, sai kuma ya bayyanar da ɗaukakanka. Mihanul fata yukhbirna an fadlil fata, annaru mukhbiratun bi fadlil anbari. Allah ya jarrabe ka don ya daga darajanka. So da haka duk wanda Allah baya jarraba shi kwata kwata, to akwai abun tsoro ma. Ba wani rashin lafiya, ba ɗan talauci, ba shiga damuwa da ɗan tashin hankali, haka kawai kullum kai kawai komai yana tafiya maka seti. A'a, akwai abun tsoro. Don hadisi ya ce idza habba Allahu qauman ibtalahum, in Allah yana son mutane zai jarrabe su. Daga ko ba jarraban ka, a wani layin kake? A wani layin kake? Lafiyanka garau, ga wadata, ga mulki, ga isa, ga alhurma, duk abin da ka tinkara kawai sai ya yiwu. A manzala sa sama ya samu matsaloli da yawa a yaƙin Uhudu da sulhul Hudaybiya da sauransu. Samu matsala na yunwa, na tsadar rayuwa, duk an samu a zamaninsa. Amma daga baya duk abubuwa sun warware. To dama haka rayuwa take, wata ran ka shiga cikin kunci, wata ran kuma ka shiga cikin me? Cikin sauƙi. Samaniyatun lil mar'i la budda an yara wa la budda an tajri alaihi samaniya. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa takwas dole ka gansu. Bakin ciki, wata ran kana bakin ciki, wata ran kana cikin farin ciki, wata ran lafiyan ka garau, wata ran baka da lafiya, wata ran kana cikin wadata, wata ran kana cikin talauci, wata ran kana tare da ƴan uwanka, wata ran baka tare da su. Haka abubuwan suke tafiya, wata ran cikin tsanani, wata ran cikin sauƙi. To haka rayuwan ta, hakan yafi fa. In ka shiga cikin tsanani sai ka tina da Allah, ka dawo zuwa ga Allah ta'ala. Wanda ba in ba da baka sallan dare ma ka dawo sallan dare, baka istighfari ka dawo istighfari, baka zuwa jam'i a dinga ganin ka a masallaci saboda ka shiga damuwa, ka koma ka yi ta marere cewa Ubangiji subhanahu wataala, har ma a ga Qur'ani ma a hannunka kana karatu. To da za a barka lafiya lau ba matsala, ƙarshen ta zaka ƙara dulmuya ne kawai. Haka al'amura suke tafiya. Shi yasa duk jarabawan da Allah ya maka zai baka lada ne. So Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya sauka musu da nitsuwa, wa asabahum ya saka musu da fatahan buɗi qariban, wanda yake a kusa kusa, shine mai kenan, shine fatahu Makka da kuma fatahu Khaybar. Wato kaga wanda yafi kusan ma shine na Khaybar, domin a shekara ta 6 ne aka yi sulhu Hudaybiya, a shekara ta 7 aka yi yaƙin Khaybar. Kaga shine fatahan qariban din kenan. To akwai kuma fatahan ba'idan kenan ko, shine na fatahu Makka. Shi kuma bayan shekara 2, inna fatana laka fatahan mubina. Allah ya ce an buɗe Makka ma kawai, tun ba a buɗe ta ba ma an buɗe ta kawai. To kaga sakamako biyu, ga Khaybar da ganiman Khaybar da buɗe Khaybar da cin garin Khaybar da yaƙi, ga kuma cin garin Makka da yaƙi. Kaga wannan akwai alheri, alheri ya biyo baya da aka samu matsala a can. Kuma sun zo sun yi umran fa a hakan. Wannan umran an yi ta ba a fasa ta ba, an yi ta a shekara ta 7. Ubangiji ta lace wa maganima kasiratan, sun ɗebi ganimomi masu yawa. Wa maganima da ganimomi kasiratan masu yawa ya khudunaha, da za su ɗauke ta a Khaybar. Khaybar an samu alheri sosai har da gonakai. So da haka aka zo aka buɗe garin Khaybar, aka ci su da yaƙi. Yahudawa ne aka suka gudu, sannan aka dinga ɗiban ganima, ganimomi masu yawa. Wa kana Allahu azizan, Allah mabuwayi ne, ba abun da ke gagaransa, hakiman, sannan mai hikima ne. Duk abun da kaga akwai hikima a ciki. A sai wahalan da aka sha a yaƙin Hudaybiyan nan saboda a ba su Khaybar da Makka gaba ɗayanta, sai ba su nasara a yaƙin Khaybar da fatahu Makka. Shikenan kun ɗan ji rauni a nan, can kuma Allah ya muku gidar dogo. Kun yi nasara a yaƙin Badar, an jarrabe ku a yaƙin Uhudu, sannan Allah ya saka muku da yaƙin Ahzab kuma, Gazwatul Ahzab, kun ci nasara akan taron dangin kafirai gaba ɗaya, wanda daga nan ma suka kama jin tsoron ku kawai, ba sa iya zuwa su yaƙe ku. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam mai tambaya ya ce, malam, mutum ne ya ajiye azumi saboda tafiya, sai tafiyar kuma ya zo bai yiwu ba, ya zai yi?
To ya yi kuskure, wace masa ya ajiye azumi saboda tafiya? Ai kamar yadda mai kasaru baya yi a gida sai ya fita wajen gari, to haka shi ma mai azumi. Idan za ka yi kasaru, kayan niyan za ka tafi Kano misali, kana Yola, sai azahar ta kama ka tun kan ka fita, azahar raka'a 4 za ka yi. Amma kana welcome to Yola, Ngurore, wannan sallah ta kama ka sai kai kasarunka. To bara ka ce a gobe zan yi tafiya shikenan bari in miƙe kafa sai in fara cin abinci tun da safe. A wannan dama kawai kai dan tamore ne kawai. Eh, kana son ka ci abinci. Lalle za ka yi niyan gobe in na yi tafiya zan sha azumi, amma ka tashi da niyan azuminka. Da safe ba ka ci abinci ba, kuna fita bayan gari sai ka ci abincinka. Kaga tafiya ta kan kama yanzu ka sunanka matafiyi sai ka karya azumi. In kuma ka riga dama ka bar garin ne, kaga kana halin tafiya ne, washe gari ma bara ka tashi da niyan azumi ba, wannan sunanka matafiyi. Amma ga kawai tafiya gobe zan yi tafiya kawai shikenan bara ka ce kar a tashe ni sahur, ka tashi ka karya da safe abinda babu tabbas, shikenan aka ce ai tafiyan ma bara ta yi ba, an ɗaga taron, taron ba yau ba ne, ko babu jirgi, in jirgi ne jirgi bai zo ba, an yi canceling na flight din, shikenan za ka ci gaba da cin abinci ko ya za ka yi? Ba mutum baya haka. Kuma sannan irin tafiye-tafiyen mu na yanzu ma fi sabilillah wani shan azumi za ka yi? Alasai ne ba shanu za ka kora zuwa kurmi da kafa ba, in wannan ne sai ka sha. Za ka hau mota ne ko ka hau jirgin sama, to me na gaggawa cewa za ka sha ruwa? Ka bari ka ga idan tafiyan ta zama tana da wahala, azumin ya wahalar da kai sai ka karya. Amma ba tun da wuri ma kawai kai wai shikenan kai matafiyi ba ne. Kuma kai azumin shi yafi a watan Ramadana akan ka sha daga baya ka biya, saboda yin sa a Ramadana yafi daraja, sannan in kai shi kuma ka huta. So wannan akwai ganganci a ciki. Amma in shanu zaka kora zuwa kurmi, ana bismillah, in kana fita welcome to Yola ka kora ruwanka kawai, ka riƙe ruwanka a gora. In ka fita welcome to Yola ka tabbata tafiya ta kan kama, sai ka kora ruwanka ka sha. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda yake cewa malam a taya shi da addu'a, akwai ɗansa ne da ya ɓace, to ba a san yanayin da yake ci ba, ko yana hannun mugaye ko wani abu. Yana roƙon malam da yin wa sanya shi cikin addu'a, Allah Ubangiji ya bayyana shi.
To Allah ya fito da shi. Na'am. Aina? To wannan bawan Allah da ba a gan shi ba, Allah ya bayyanar da shi. Ubangiji ta'ala kuma ya sa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya bayyanar da shi a cikin gaggawa, Allah ya ceto shi, ko kuma Allah ya shirye su masu wayannan ayyukan. Sannan akwai wani bawan Allah ma da aka ce mahaddacin Alƙur'ani wanda a can wajen Katsina na aka yi kidnapping ɗinsa da iyayensa. Muna fata Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da shi a cikin ƙoshin lafiya a cikin gaggawa. Sannan akwai wata baiwar Allah da tare su, muna addu'a Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya yafe mata. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها وسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطأ والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسيئة فزد في إحسانها، وإن كان مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.